'Yan Izala sun fara aika mummunar addu'a a kan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi. 'Yan Izala a Najeriya sun fara aika tofin alatsi ne, mummunar addu'a da mugun alkaba'i a kan mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Rayuwan alade, kare, dabba ta fi rayuwan wannan tsohon. Wannan tsohon jama'a dama tuni mushe ne, kawai abin da ya rage shine mene numfashi da yake, amma ya gama mutuwa.
Ranar farin ciki, ranar ramuwa ga 'yan bidi'a, wato babban gunki ya mutu, Sheikh Usman Dahiru Bauchi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, duk da dai cewa ba abin murna ba ne wai wani ya mutu ka fito kai murna, amma mutuwar wa'innan mutanen, wannan bawan Allah mutuwar shi wallahi alkhairi cewa al'umma, domin an samu fatahi, an samu raguwar shirka, an samu raguwar biɗa, an samu raguwar batar da al'umma.
Lokacin da suka fito rasuwar Dr. Idris, suka riƙa yin maganganunsu, suka ce Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, ya yi mutuwar jaki akan bola. Duka kuna ji kuka yi shiru, ba ku yi musu nasiha ba sai yanzu. To dama mun ce alhamdulillahi, mutuwa a hannun Allah take, ba mu san kuma wanda zai riga wani mutuwa ba, amma wannan alƙawari ne mun ɗauka. Wallahi da mun ce duk sanda wannan tsohon ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko me zai faru wallahi sai dai faru, sai mun rama, wallahi tallahi sai mun rama. Saboda haka wannan tsoho ya mutu mushe, ya yi mutuwar jaki akan bola, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da shi a wutar jahannama. Wallahi mu addu'ar da muke masa kenan.
To fa, 'yan Izala sun fara aika tofin alatsi ne da balbalin bala'in tsinuwa da zage-zage akan mutuwar fitaccen malamin ɗariƙar Tijjaniya, wanda jagora ne shi, fitila ne shi, madubi ne shi abin dubawa a ɗariƙar Tijjaniyan, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya masa rasuwa a yau Alhamis da asuba. Shi dai wannan babban malamin addinin, kamar yadda aka sani, a kaf faɗin Najeriya babu wani malami dattijo mai tarin shekaru da ake da shi a Tijjaniya kamar sa, wato dai shine dattijo mafi tsufa a kaf ilahirin ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya baki ɗaya. Domin kuwa kamar yadda rahoton BBC Hausa ya tabbatar, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 cif-cif a duniya kafin rasuwarsa. To kamar dai yadda aka sani, fitaccen malamin addini marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ba ɗan Izala ba ne, salaf ne shi. To amma kowane salaf ka iya cewa tafiyarsu ɗaya da Izala. Sai dai amma su 'yan salafiyya ba su yadda da maganar ƙungiyanci na Izala ba. Amma dai salaf da Izala karantarwarsu shigan iri ɗaya ce, kawai dai Izala ƙungiya ce wadda 'yan salafiyya ba sa shiga. To wannan ne ya sa ɗaliban Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi dukkansu 'yan Izala ne da kuma 'yan salaf. To lokacin da marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya rasu, 'yan Izala da 'yan salaf sun yi kuka, sun shiga damuwa da alhini, yayin da 'yan ɗariƙo suka yi ta murna suna jin daɗi suna ta tsalle-tsalle, tare kuma da furta munanan kalamai akan mutuwar Sheikh Idris ɗin. Kasancewar lokacin da Sheikh Idris yana raye, babu wanda ya matsa wa 'yan ɗariƙo kamar sa, musamman lokacin da malamin ya kawo wata sara wadda yake cewa gara kashi da maulidi. Kafin wannan, shi ma marigayi Sheikh Idris a lokacin da yana raye, babu irin munanan kalamai da bai faɗa ba akan shehunan ɗariƙu, musamman ma Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Ahmad Tijjani, Sheikh Abdulkadir Jilani da sauransu. Bugu da ƙari kuma lokacin da marigayi Sheikh Idris yana raye, yana kiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi da suna Ra'asul Jarima, wato shugaban masu aikata dukkan wani laifi a duniya. To a taƙaice dai, marigayi Sheikh Idris a lokacin da yana raye ya zame wa 'yan ɗariƙu wani ƙarfen ƙafa, sun rasa yadda za su yi da shi. Ai kuwa yana faɗuwa yana mutuwa, 'yan ɗariƙu suka hau murna da tsalle da kuma furta munanan zafafan kalamai akan mutuwar, lamarin da ya matuƙar fusata 'yan Izala da 'yan Salafiyya, har suka dinga shan alwashin cewa wallahi su ma duk lokacin da Sheikh Dahiru Bauchi ya rasu sai sun rama. A lokacin da Sheikh Idris ya rasu, bayan 'yan ɗariƙu sun furta munanan kalamai akan mutuwar, ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Idris ɗin na gaba-gaba, wato Malam Jamilu Bauchi, ya fusata sosai, ga kuma abin da ya faɗa a lokacin.
Dan za mu mayar da martani, tsohon da kuke jiran mutuwarsa yau ko gobe, wallahi za mu mayar da martani a kansa. Kuma duk jahannan duk duniya ba wanda ya isa ya hana mu mai da martani a kansa. Ka jira ranar.
Ranar na nan na zuwa, zaka ji kalan zafin a yayin da zamu ce ya mutu mushriki, ya mutu arne, ya mutu na bautan shehu. A ranar zaka ji yaya ake ji a lokacin da aka taɓa masoyi wanda ake kyautata masa zato. Wannan shine. Saboda haka ba komi yawa, ka faɗi daɗin bakinka, ka faɗi abin da ya kwanta a ranka, ka faɗa kana dariya, akwai ranar da za mu faɗa maka mu ma muna dariya. Ka faɗa ka ɓata mana rai, akwai ranar da za mu maka martani ranka zai ɓaci. Wannan shine yawa. Saboda haka inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Saboda haka ƴan uwa ahlus sunna da suke faɗin duniya gaba ɗaya, ku yi haƙuri, ku yi shiru, ku rabu da shi. Yawa, ya kawo amsoshin ƙalubalen da na tura masa, ku ƙyale shi. Akwai ranar ramuwa. Yawa, akwai ranar ramuwa, akwai ranar ramuwa.
To lokacin da Malam Jamilu Bauchi yake wannan zafafan furici, ya yi su ne kai tsaye zuwa ga matashin malami a Tijjaniya, wato Abul Fatahi Bauchi. Bayan Abul Fatahin ya furta wasu munanan kalamai marasa kyau marasa daɗi akan mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. To yanzu dai kamar yadda 'yan Izala ko kuma 'yan Salafiyya suka sha alwashin ramuwa cewa duk lokacin da Sheikh Dahiru Bauchi ya rasu sai sun rama abin da aka yi musu akan mutuwar malaminsu, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda yanzu kuma sun fara ramawar kamar yadda suka sha alwashi suka kuma yi alkawari.
Rayuwan alade, kare, dabba ta fi rayuwan wannan tsohon. Wannan tsohon jama'a dama tuni mushe ne, kawai abin da ya rage shine mene? Numfashi da yake, amma ya gama mutuwa, da'awar ta mutu. Duk wani abun da mai rai zai yi bai isa yi ba. Saboda haka mu wannan mushen da ya cika, domin cikawa ya tuntuni dama mushe ne. Ni fa fahimta na din da'awar ta mutu, babu murya, ba magana, makaho, gurgu, duka. Duk wani nau'in nakasa. Miskini jama'a ya karantar da shirka da kafurci, to ya mutu mushe. Jama'ar musulmi, kuma wulaƙancacce wanda mushen jaki akan bola, wallahi da gawan wannan mutum. To amma meye ne za mu mai da hankali mu yi raddi a kai zuwa ga malaman da suka karanta suka san manhajin ahli sunna, amma siyasa da kwaɗayi da raraka da neman yardan 'yan bid'a yasa suke fitowa social media suke maganganu na ta'aziyya da addu'o'i ga mushriki, bayan sun sani Allah ya hana annabi, ka duba annabi, an yastaghfiru lil mushrikina.
Wai ba a murna, ba a farin ciki da mutuwa. Wallahi duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake yi. Ana murna, ana farin ciki da mutuwa ta mutanen banza irin wayannan. Wallahi wallahi mutanen banza idan suka mutu, 'yan iska, ana farin ciki, ana murna. Saboda haka masu cewa wai ba a murna da mutuwa, ba a farin ciki da mutuwa, wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Ana murna da farin ciki da mutuwa, ana yi. Yawa, amma mutanen kirki ne idan suka rasu, wannan sai a yi baƙin ciki. Su ne ba a murna, mutanen kirki. Amma mutanen banza irin wayannan in sun rasu, murna ake, a farin ciki. Ya kamata kowa ya san kar wani mai yaudarin malami ɗan iska mai ƙaryar sunna ya zo ya yaudare ku cewa wai ba a murna. Domin na ga wasu munafukai wai da sunan sunna sun fara fitowa wai suna ta'aziyyar rasuwar wannan kaskantaccen la'anannen tsohon. To wallahi tallahi ƙarya suke yi, munafukai ne. Wallahi tallahi waɗannan ba malaman Allah ba ne ba. Lokacin da suka fito rasuwar Dr. Idris, suka riƙa yin maganganunsu, suka ce Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, ya yi mutuwar jaki akan bola. Duka kuna ji kuka yi shiru, ba ku yi musu nasiha ba sai yanzu. To dama mun ce alhamdulillahi, mutuwa a hannun Allah take, ba mu san kuma wanda zai riga wani mutuwa ba, amma wannan alƙawari ne mun ɗauka. Wallahi da mun ce duk sanda wannan tsohon ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko me zai faru wallahi sai dai faru, sai mun rama. Wallahi tallahi sai mun rama. Saboda haka wannan tsoho ya mutu mushe, ya yi mutuwar jaki akan bola, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da shi a wutar jahannama. Wallahi mu addu'ar da muke masa kenan, addu'ar da muke kenan, Allah ya sa mako masa wutar jahannama ce, Allah ya tabbatar da shi a wutar jahannama. Wannan mu addu'ar ita muke yi.
Wallahi ba wani wanda ya sai hana mu wannan addu'a. Wallahi ko me zai faru sai dai faru. Billahi allazi la ilaha illa huwa.